Allah Maɗaukakin Sarki yana da buƙatar al'ummar musulmi su zamto suna dunƙule, amma haɗin kai na gaskiya, haɗin kan da babu yaudara a kan shi, haɗin kan da aka haɗu bisa karantawar Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ni a fahimta ta, al'ummar musulmi haɗin kansu ya fi rabuwarsu. Ba ma a fahimta ta ba, a kan abin da yake zahirin gaskiya. Manzon Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ƙarshen duniya ta zo, mutane musulmai za su rarraba, su fansamu, su kasa haɗa kansu su ciyar da addinin gaba. Kafirai makiya addinin Allah za su mamaye musulmi kamar yadda mayunwata suke mamaye ƙwaryar abinci idan an kawo musu. Su da haka yan uwa musulmi, kuma haɗin kai na gaskiya, haɗin kan da bai saba Ƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi jama'a, al'ummar Najeriya, musulmin ƙasar nan, da Allah zai sa su ajiye ra'ayoyinsu na son zuciya, su yadda su malumanmu su haɗa kanmu mu mabiyansu a kan karantawar Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da na rantse muku da Allah, Najeriya sai ta yi shari'a irin shari'ar musulunci. Bari in ba da misali da waɗansu malamai na ƙungiyoyin aƙidu da muke da su a ƙasar nan. Akwai aƙida ta Izala, su ma 'yan Izalar kaso biyu ne. Akwai 'yan Izala ɓangaren Jos, akwai 'yan Izala ɓangaren Kaduna. Akwai 'yan ɗariƙu, su ma 'yan ɗariƙar kaso biyu ne. Akwai 'yan ɗariƙar Tijjaniya, akwai 'yan ɗariƙar Ƙadiriya. Da waɗannan ɓangarorin Allah zai taimake mu ya sanya wa maluman tsoron Allah da ikhlasi da san da ƙin san duniya da hubbu shuhur, su haɗa kan al'ummar mabiyansu, da sai an tabbatar da shari'ar musulunci a Najeriya. Me ribar ka idan yau Sheikh Dahiru Usman Bauchi da Bala Lau da Sani Yahaya Jingir da sauran malamai sun haɗa kansu? Me ka faɗi? Su waɗannan mutanen muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa mana kansu. Ya haɗa mana kansu su haɗu akan Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Watan ita rabuwa gaba ɗayanta sharri ce. Amma kai da Allah zai sa kan maluman nan ya haɗu, malam, har ana maganar wani arne ko wani bayahude da zai zo kama mana wani yahudanci ko arnanci a nan ƙasar, babu shi. Saboda muna addu'a, ni a fahimta ta haɗuwar su alkhairi ce, rabuwar su sharri ce. Amma haɗuwar ba za ta zama ingantacciyar haɗuwa ba sai haɗuwar da ni na ajiye ra'ayina, wancan malamin ya ajiye ra'ayinsa, ɗan Izala suka ajiye ra'ayinsu, ɗan ɗariƙu suka ajiye ra'ayinsu, suka haɗu akan Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin abin da yasa ban kawo Shi'a ba, a'a, akwai tazara tsakanin mu da 'yan Shi'a. Amma da mu da 'yan ɗariƙu, ta bakin Sheikh Jafar, Allah ya gafarta masa, ya ce watan uwar ɗaya ce uban ne daban-daban, ko kuma uban ɗaya ne uwar ce kowa da tashi. Ɗan ɗariƙa ya yarda da Ƙur'ani, mun yarda da Ƙur'ani. Ɗan ɗariƙa ya yarda da dukkan mazahib ɗin malaman nan guda huɗu. ‘Yan Izala sun yarda da waɗannan mazhabobi guda huɗu. Mun yarda da Malikiya, ‘yan ɗariƙu sun yarda da Malikiya. Mun yarda da Shafi'iyya, ‘yan ɗariƙu sun yarda da mazhabar Imamu Shafi'i. Mun yarda da Hambaliya, ‘yan ɗariƙu sun yarda da mazhabar Imamu Ahmad bin Hanbal. Mun yarda da Hanafiya, ‘yan ɗariƙu sun yarda da mazhabi na Imamu Abu Hanifa, na Imamu Abi Hanifa. Su da haka ‘yan uwa musulmai, kaga mun haɗa Ƙur'ani, mun haɗa waɗannan malaman, hatta a hadisai mun haɗu. Bambancin ɗaya ne, shine gurin tantance ingantaccen hadisi da kuma da'ifin hadisi. Saboda da mu da yan ɗariƙu tafiyar mu guda ɗaya. Yan ɗariƙu sun yarda da Ahlul Bait, mun yarda da su. Yan ɗariƙu sun yarda da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun yarda da su. Jama'a, ko mun fahimta? Ban na tunanin akwai ɗan ɗariƙa ƙwara ɗaya da yake inkarin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko yake inkarin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe ku tunda muka haɗu akan waɗannan jigajigan al'amarin, so ina cewa da za a ajiye son zuciya, malaman nan namu su fito su mana wa'azi na gaskiya, to ina gaya mana gaskiya, kai zai haɗu kuma addini zai ƙara ci gaba bisa ci gaban da yake a kai. Su haka galibi waɗansu daga cikin malaman sukan tunzura mabiya, waɗansu kuma mabiyan ne suke tunzura malaman, malaman su kasa faɗin gaskiya. So da yau in malamin ya fito ya faɗi gaskiya, ƙila wasu daga cikin ɗalibansa za su yi masa tawaye. Uban kowa ya maka tawaye in har abin da za ka karanta ya dace da abin da Ƙur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce.
Baka da damuwa, ka ɓata da kowa in zaka shirya da Ubangijinka. Saboda in ka biyo ɗalibi yana ma kabbara, yana ma ihu, kai zai kai ya baro. Allah ya tashe ka gaban sa ranar kiyama ka gaza bashi amsar dalilin da yasa kai wa'azinka ko faɗakarwarka. Duka wannan rabe-raben kai yana da alaƙa ne da son zuciya da aka sa a cikin nau'ikan karantarwa. Amma ni in ajiye ra'ayina, kai ka ajiye ra'ayinka, mu zo mu haɗu akan Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gani. Saboda haka muna fatan Allah ya kawo lokacin da malaman nan kansu zai haɗu. Ubangiji subhanahu wataala ya nisanta su da son zuciya. Ubangiji subhanahu wataala ya cire musu ajizanci da gajiyawa. Allah ya sa malaman nan namu na izalar da ɗariƙar su fito su gaya wa mana mu mabiyansu gaskiya, mu kuma mabiya ku mu ji tsoron Allah. Duk lokacin da malamanmu suka fito mana da ƙashin gaskiya, mu yi ƙoƙari mu anshe shi. Kada mu zamto daga cikin irin al'ummar da suke yi wa malaman su tawaye, matuƙar malaman ba su faɗa abin da ransu yake musu daɗi ba. Kuma dukkan wani malami na gaskiya baya fatan ya gaya ma abin da ranka zai yi fari kaɗai, fatan shi ya gaya ma abin da za ka tsira gaba ga Allah ranar alkiyama. Muna fatan Allah ya haɗa kan waɗannan malama, Allah ya haɗa kan al'ummar musulmin ƙasar nan da ma al'ummar musulmin duniya. Al'ummar musulmin duniya da za su haɗu, ina gaya mana, to babu wata ƙasa da za ta iya cin kashi ko cin fuska ga dukkan wata ƙasar musulunci. Saboda haka za ka samu ƙasashen da suka raba kawunansu, suka kasa haɗa kansu, suka kasa karantar da al'ummarsu akan tafarkin daidai, to a irin wannan ƙasar za ka samu ana wa musulunci cin kashi. Allah ka haɗa kan musulmai da musulunci, ka ƙasƙantar da kafirai da kafirci. Malaman mu, Ubangiji subhanahu wataala, muna roƙonka Allah ka haɗa mana kansu. Allah madaukakin sarki ya ainihin sa mu dace. Muna roƙon Allah madaukakin sarki sa da haka ni a fahimta ta, alkhairi ne haɗin kan malamai, rabuwarsu kuma sharri ce. Da haka ina sake jaddada cewa duk lokacin da aka samu malamai sun haɗa kansu, in Allah madaukakin sarki yayi, za a samu nasara. Ni a fahimta ta, wannan ita ce ainihin amsar da ya kamata a ce na ba mu idan har gaskiya za mu gaya wa junanmu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya samu dace. Jama'a, wannan sanarwa ce game da abin da ya shafi bayanin da muka yi muku a makon da ya gabata na muhimmancin ba da gudunmawa da taimakekeniya game da abin da ya shafi tallafawa marasa ƙarfi, musamman muka ce dattawa waɗanda shekarunsu suka yi nisa. A idan ka je ƙasashe irin waɗanda suka ci gaba, gwamnatinsu za ka samu ita ce take ɗaukar nauyin tsofaffi, ta yi musu gida, a ɗaukar musu ma'aikata da nurse-nurse waɗanda idan ba su da lafiya za su rinka lura da su. Ko ta baiwar Allah da muka taɓa magana da ita, ce tana aiki ne a can UK. Ita kawai ɗaukar ta aka yi aka yi ta wani gida, aikin ta kawai kula da tsofaffi, ta ba su abinci, ta yi musu shara, ta yi musu shimfiɗa. Sannan akwai maza wanda suke ɓangaren maza wanka, mata su yi ɓangaren mata wanka, irin tsofaffin da ba su da galihu, irin waɗanda suke yawo suke garari a titi, ana ɗauko su a killace su a rinka kula da su. So alhamdulillah, bayan mun yi waccan nasiha, na tabbata imani ya ratsa zukatan mutane cewar akwai kwamiti da aka ƙirƙira na anguwanni domin taimakawa gajiyayyu, musamman tsofaffi. Wanda duk ya taimaki tsohon wani, to Allah maɗaukakin sarki zai taimake shi. Kar a bar tsofaffi su tagayyara, kar a bar tsofaffi su wulaƙanta. Domin me? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk mutumin da ya fitar da wani daga cikin wani kunci na damuwa, to Allah ya yi alƙawarin zai yaye masa damuwa fi duniya wal akhirah. Duk mutumin da ya yi ƙoƙarin yayewa, sa faranta wani rai, so Allah ya alƙawarin zai faranta masa rai fi duniya wal akhirah. Da haka duk wanda Allah ya bashi dama, wannan kwamiti na tallafawa tsofaffi, ya Allah ya ji tsoron Allah ya ba da gudunmawa fi sabilillah. Waɗanda suke sun san 'yan kwamitin, in za su je su ba su, je su ba su. Waɗanda za su iya bayarwa ta ƙarƙashin makaranta za su iya zuwa ta hannunmu, mu kuma insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu ainihin ba da tamu gudunmawar ga ainihin kwamitin tallafa waɗannan tsofaffi. Ba don komai ba sai dan duk wanda ya taimaki wani, to Allah ya alƙawarin zai taimake shi. Amma sakaci da wulaƙanci da aka bari tsofaffi suke yawo suna bara akan titi, wannan kuskure ne. Ga tsoho yana yawo a cikin tashar mota, yana yawo a gidajen karuwai, suna yawo hatta a cocika suna neman taimako. Abin bakin ciki, mu ba mu da wani a processing unit da muka, wani central processing unit da muke da shi wanda zai rinka tallafawa gajiyayyu. Ka je asibitin Wusasa, asibiti ne wanda yake na missionaries, na Kiristoci, Suna da ƙatotoci a ciki. Asibiti ne wanda in ka ɗauki ɗanka mara lafiya ka kai shi ko wani naka, ba a ta maganar kuɗi a lokacin da ka kai. Duk abin da ake da buƙata za a shi mara lafiya. In ya so bayan an kammala ka je ka nemo kuɗin ko ta ina ka. Mu ba mu da asibitittuka na musulmi, muna da Muslim Specialist Hospital, so ba su aiki irin waɗannan. Mu ne kaɗai Hausawa muke da tsofaffi, Yarbawa ba su da shi, Inyamurai ba su da shi, sauran ƙabilun ƙasar nan ba su da shi. A kama nasu suke su killace su a cikin anguwa. Tsoho ko ba naka ba ne, ka kama shi, ka tattala shi, ka ba shi kulawa. To idan kai haka, kai ma sai ka samu in ka tashi tsufan ka kayi tsufa mai nagarta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Wannan kwamitin da muka kafa ko aka kafa, Allah ya ƙarfafa gwiwar shi, Allah ya hore mana abin da za mu taimaki waɗannan mutanen. Kuma duk wanda yake da niyyar ba da gudunmawa, to ya ba da gudunmawa, ƙofa ko take, za a yi tarayya gurin lada da mu da shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Wannan kwamiti ne na tsofaffi kaɗai, bai da alaƙa da kwamitin marayu da ake da shi na makaranta. Wancan na makaranta ne, wannan kuma kwamiti ne da 'yan anguwa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarfafa gwiwar su kuma ya taimake su kuma ya ba mu nasarori gurin ci gaba da ayyuka na alkhairi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya biya mana buƙatun mu. Sannan ƙofa ko take, ba wai ainihin waɗanda suke nan ba, wanda yake ji ko yake gani shi ba, ƙofa ko take, in ya turo nashi saƙon. Muna roƙon Allah ya taimake mu ya ba mu nasara. Da wannan nake cewa aqulu qawli hadha fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.